Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a faɗin duniya, barkan mu da wannan lokacin. Ina muku kowa sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna kallon mu ne a yanzu kai tsaye a gidan damben Sokoto, wanda muna tare da babban bako wanda daidai gwargwado duka ga cikin wannan shirin. To tabbas tabbas akwai wani abu muhimmi da yake son sanar da mutane, duba da cewa mu ma kan mu akwai abubuwa waɗanda sun kamar tambayoyi sun yi mana yawa, waɗanda mu dai ba mu zai mu ba da amsar ba, kuma sai dai shi ba ɓoyayye ne ba ko ina aka faɗi. Ahmed Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, ambassador, president, sannan kuma sakatare na ƙungiya.
Sannan abokin Shamsu Niga.
Raka dai, muna maka barka da zuwa.
Muku fata alheri.
A kasantuwar wannan lokacin, kamar wasu tun ma wuraren 20 ga wata masu gidajen dambe sun fito suna ta sanar da irin damben da suka shirya na barka da sallah, wanda dama abu ne wanda an saba duk lokacin da aka ce an ƙara azumi to akan jira, wanda da yawa sun yi bayanai game da damben da suka sanya, wanda su ko mutane suna ta korafi akan cewa shin ba za a yi Sokoto ba, ko kuma me ke faruwa ne, me aka yi, me aka yi da sauransu. Wanda to mu kuma ba za mu bara mun sanya ma dai ba za mu ba da amsa ba, saboda Bahaushe ya ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Ranka ya daɗe, dambe na sallah kamar yadda aka tsara a wancan lokacin, duk da an ce Bahaushe ya ce ta safi ta yaro ce. Ranka ya daɗe, me bayanin damben wannan lokacin da shekarar kai tsaye?
To jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wa kowa fata na alkhairi. Wannan wata na azumi da muka azunta, ina roƙon Allah ya sada mu da albarkar da a cikin shi. Allah ka sa mu cikin bayinka waɗanda ka yi alƙawarin arzitawa da ‘'ya'yantawa a cikin wannan wata.
Amin ya Allah.
Idan Allah ya kai mu gobe, ita ce ranar sallah.
Insha Allah.
Mun ƙare ibada, kuma mu masu gidajen dambe ita ce rana ta farko gobe wadda za mu fara season ɗinmu. Allah, duk wani bala'i da masifa da za mu haɗu da shi, ka kare mu, ka tabbatar muna da alkhairinka.
Amin ya Allah. Amin.
Kamar yadda kuka sani, lokaci ya yi mun dawo. Ni Tambuwal, wanda a ciyama na wannan gari ko na wannan gida, na sawo muku 'yan dambe guda 12 waɗanda ni zauna mun ka yi magana, mun ka tatance kowanninsu, kuma ni biya shi kuɗin shi da muka yi alƙawari na dambe tun kafin ya cika dambe.
Wannan gaskiya ne tabbas.
Kuma na zaɓo muku yadda ni san kuna da buƙata ko mutanen jihar Sokoto. Na san macin ɗinku, na ɗauko arewa guda biyar, na ɗauko gurmaɗa guda shida, na ɗauko kudu guda uku. Waɗannan mun zauna da kowaninsu, kowaninsu na bashi kuɗi, na ma biya shi complete.
Tabbas wannan gaskiya
Amma gobe yau muna da baƙi cikin wannan gari sun kai su 10.
Na'am, masha Allah.
Wasu daga cikin waɗanda na gayyato suna da mata, suna da iyali. So alhamdulillahi, gobe za a yi sallah gaba ɗaya, kowa zai yi sallah. To gobe za mu fara dambe. Na shirya dambe, na san halin mutanen Sokoto, na kuma san abin da mutanen Sokoto ke so.
Gaskiya ne.
Don haka kada wanda an mutumin mu ya san cewa ni babba ne, ni planner ne, na san abin da kuka so, kuma duk abin da kuka so na shirya muku shi. Babu wani haufi, babu wani tambaba. Gobe in Allah ya kai mu za mu fara dambe, kuma za mu yi dambe kamar yadda kuka sani. Akwai damben da mun ka aje, wannan abin yana damuna, wanda lokacin da muka fara shi mutane na na'am da shi. To shi ne a dambe wanda zan yi muku wannan sallah.
Wani dambe kenan?
Damben kasuwannin jihar Sokoto. Kun san da mun fara sai muka samu challenge, wannan ya ce ba a sa shi ba, wannan ba a ce ba a sa shi ba. To mun zauna, na ƙidaya bakin kasuwannin, kuma na ɗauko ma kowane ɗan dambe wanda aka ce ma ɗan dambe wanda kuka buƙata ganin damben shi. Za a yi wannan dambe. Abinda ban tantance ba shine ina jiran 'yan damben su zo. Shin 'yan dambe mota suka so ko kuɗi suka so ƙasa? A shi na sa ba zan faɗa muku ba. Idan mota suka yadda za a ci,
za a ci mota ce.
Idan mashin aka yadda za a ci, za a ci mashin.
Amma kuɗi ne kuma?
Idan kuɗi ne kuma za a aza. Kuma wannan lokaci ba gamewa za a yi ba, a'a, kasuwa guda za ta ci mota, kasuwa guda za ta ci mashin, kasuwa guda za ta ci kuɗi.
So ba magana Gurmaɗa ba ce, magana kowa shi ta tsaye hidda kai ne.
Ya hidda kai ne, ba issue ne na Gurmaɗa ba. Wannan issue ne na kai.
Wanda ka son ya yi aure, ga lokaci nan. Wanda ka son kila yana da mata ta haihu, za ta haihuwa, ga lokaci nan. Wanda ka son ya sai gona, ga lokaci nan. Wanda ka gina bai kare ba, ga lokaci nan. Ga kuɗi nan za a aza, za ga mota nan za a aza, depending on yadda mun kai da ni da ku yan dambe.
To, ranka ya daɗe, akwai wani bayani da kuka, kuma in ce wani abu da kuka tsara a zaman da kuka yi, wanda a kasanto haɗewa ƙungiya kamar yadda aka yi mamaki za a je, aka yi na'am da shi, za a je tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda a kamar ranar ina waya da Ɓamɓarewa, bayanin da yake sai na ga shi bai fidda mana 'yan dambe ba, wanda sai da na mai tambaya cewa to ai an ce yanzu ka sai ɗan dambe, idan ka saye duk ɗan damben da ka saye, kana da damar da za ka ce wane yana da dambe gidana, wanda shi kuma bai ba mu tabbas ko guda ba a lokacin. Kai da kai daɗe ɓangaren ka naka, kai ɓangaren ka ba.
To ka san mu ciyamomi na group na mu ciyamomi na dan gidan damben Najeriya, muna da group a cikin YouTube, a cikin WhatsApp. Duk wanda ya sai dan dambe a canza mu haɗuwa. Yau ma ina da wani ƙalubale, challenge tsakanin Kaduna da Nasarawa. Don haka muna nan kun san komi ka zo da shi to sai ka yi haƙuri.
Kafin ya karɓu.
Dole za a samu challenge, a samu obstacle here and there, because wannan shine first time. Wanda duk ka gani gidan ga, ai ya kamata a ce na faɗa maka mutum 12 ɗin ga da nise. Amma kaga ban faɗi ba. Amma dai ina tabbatar ma duk masu kallon dambe cewa manyan 'yan dambe ne ni saye, waɗanda arewa ka buƙata, waɗanda Gurmaɗa ka buƙata, waɗanda kudu ka buƙata. Kuma ni na yi 'yan dambe na based on match. Yanzu misali, idan aka ce za a yi dambe da a yi kullun da wannan Shagon Jango, kaga dambe ne wanda duk wanda a arewa shina da confidence cewa a yi kullun zai mai dambe.
Sosai sosai, haka zalika.
Duk wanda a Gurmaɗa shina da sha'awar shiga Jango zai dambe. So irin waɗannan 'yan dambe ne ni saya, su za su zo, su muka yi alkawali da su, kuma su ni biya kowa.
Sosai, tabbas.
Don haka ni ina da yaƙini, na san abin da kwastomomi na kaso, saboda in za ka yi business ya kamata ka yi feasibility studies, ka gane, know your customer, ka san abin da customer ka kaso. To akan haka kuma ni nawa matasa ne.
Na'am. Kabila da matasan da ke da cewa
Ni matasa na yadda da matasa. Don haka ni matasa nisa in case of dambenmu na mota wanda za mu yi, wanda muka yi alkawali ko ci shekara za mu yi, in lokaci ya yi za ka ga cewa waɗancan da muka sa a wannan damben ba su ne za su zo su yi wannan damben ba.
Gaba ɗaya ko kuma complete ko kuma wasu
To depending on yadda abu ya kasance. Amma dai ina tabbatar maka wannan lokaci lokaci ne na matasa, lokaci ne da ya kamata mu yadda matasa. Amma ba wannan ne maganar da nake son yi ba. Ina da magana da 'yan dambe, ina da magana da masu gidajen dambe.
Na'am na'am Dama yana tafi haka, to alhamdulillah.
Ku masu gidajen dambe, abin kunya na gare mu, mu je Kaduna mu zauna, mu yi rantsuwa, mu yi alkawali, mu sa hannu, mu hito da abu, duniya ta karɓe shi, ta yadda da shi. 'Yan sanda, SSS, waɗanda a personnel su ta ba mu shawarori, su gamsu, su yi na'am da abin da mun ka shirya, sannan a dawa iska abin nan ya lalace. Wannan ba daidai ba ne. Kuma ina so in tabbatar ma kowa babu wani mutum guda wanda isa ya wace wannan tahiya. Wannan tahiya Allah ya haɗa ta, abin da muka fata ne. To yau gashi Allah ya kawo, kuma gashi mun yi, kuma muna nan muna yi, kuma ba da daɗewa ba bayan sallan nan za mu je gari ɗaya mu taru mu gaba ɗaya mu yi wasa, abin da an ka samu a ba mai gidan dambe, sannan can mu hidda constitution, don constitution ɗin yana nan ana ta yi ana gyaran shi kamar yadda kowa sani. So duk wata matsala mu yi haƙuri, kowa na da matsala, babu wanda bai da matsala.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ya kamata yadda aka ce ba mu san abin da muka yi ba, aka ce mu jahilai ne, aka ce mu ƙauyawa ne, to ya kamata mu shanye bugu, mu tabbatar da cewa mu ba haka nan ba ne. A tabbatar da wannan abin da muke yi ba shi ba ne abin da ya dame mu.
To, ranka ya daɗe, akwai wani abu ɗaya da
Sannan na biyu, ku 'yan kallo kai, ku 'yan dambe, kun fara matsalolinku kuma ku koma kuna cewa muna cin amana ku, bayan ku ne maciya amana.
Yauwa, dama nan shine zan yi ma. Na'am, sosai shine.
Duk wanda zai ansa kuɗin mai gidan dambe, wata 3 da na wuce mun haɗi ba a yi.
Ba a zuwa in ka anshi kuɗin mutum sai ka Tsaya ka mai wasa tai, ba a mai da kuɗi.
sai ka tsaya ka mai dambe.
Kuma duk mai gidan dambe bai isa ya baka ka tai wani gidan dambe ne ka buga dambe bayan ka anshi kuɗin daga gidana ba. To gashi nan kun fara.
An fara sosai, ba wuri ɗaya ba.
Tun ba a zo ba kuma ku da muka so mu taimaka ku waɗanga matasan ku na kai. Kowa ya san Garkuwan Cindo, ya san matsayin Garkuwan Cindo a damben Najeriya.
Sosai.
Nan muka yi azumi da Garkuwan Cindo.
Sosai.
Kwanan Garkuwan Cindo yau 24. Ɗan Liti ya bashi kuɗi, yana nan tare da ni, sun kai magana da Ɗan Liti. Ɗan Liti ya bashi kuɗi, ya hito ya faɗa min, ni zo ni zauna da shi, muka sa abi ne muka rikodin. To yanzu ga Garkuwan Cindo can Kano.
Allahu akbar.
Kuma Garkuwan Cindo ya anshi kuɗin Ɗan Liti na wata ɗaya. Dama mun ce ba a wuce ta ɗaya. Kuma Garkuwan Cindo yana Kano. Yaran da ni ba kuɗi daga Katsina, da wasu waɗanda ni ba kuɗi daga Gusau, da waɗanda ni ba kuɗi daga Naija, wallahi duk sun taho suna nan.
Eh, tabbas.
So duk mai gidan dambe ya sani, in ya ɗauki ɗan damben da ba nashi ba, to ba nashi ba ne. Duk abin da za ka yi, in ka kire ɗan dambe kayan ka shiga kasuwa da shi, ka tambaye shi. Abin da ma mun ka ce, idan ya ce maka eh, na anshi kuɗin wani, to ka kira ni ka tambaye ni. So kada ɗan dambe ya tunani yanzu ga wannan era, wannan lokacin zai gudu. Wallahi ba mu yadda. Wallahi ƙungiyar mu na da lauya. Wallahi ƙungiyar mu tare muke da 'yan sanda. Kuma wallahi ƙungiyar mu tana da ƙarfi, kuma ba mu jahilai ba ne. So babu wani ɗan gidan mai gidan dambe ko wani ɗan dambe wanda zai rena mana wayo.
Sai rajista ke gare ta tabbatar ta yanzu a ƙasa.
Yanzu is registered wallahi with Corporate Affairs Commission. Don haka magana wani mai gidan dambe ko ɗan dambe ko wani ra'ayi, duk a aje shi. Kowane muna na son kuɗi.
Sosai.
Kowane muna na son a ce na da shi, amma mu bi abin da gaskiya. Yaushe aka cewa ko in hidda kuɗi na? Yanzu ni na hidda kuɗi na naira miliyan 1.800, su ne kashe ma 'yan dambe. Kai baka ba su ko 100 ba, ko ba na ɗauka sannan ka ce naka na. Wannan bai yiwa ba, gaskiya ba ne. In son kakai, in son kukai, duk mai gidan dambe yana ganin ya isa ko wani abu inda shi shi ka so mu yi waɗa, to za a yi. In kuma da 'yan dambe, 'yan kallo, 'yan dambe za mu waɗa, za a yi. Amma wannan ba daidai ba ne. Ku bari mu shanya naɗi ku dahi, ku bari mu yi abin da addadai don ci gaban kowa. Kuma ku 'yan kallo, wallahi wannan abin da mun ka hisuwa, wallahi ɗaukaka ku ce, don mu masu gidan dambe kanmu muna kashe kanmu don wasu abubuwa da aka cewa muna yi. To yanzu na nika so in gane, shin gaskiya na haka muke ko ba haka muke ba?
Ko yaya?
Mu muna girmama masu kallon dambe. Ba a dambe babu ku, ku ka taimaka ma 'yan dambe. Mu custodian ɗaya muke nasu. Don haka kowane mu uku, effort ina is not to be over emphasized.
Sosai.
Don yanzu da mai kallo, da mai dambe, da mai gidan dambe, duk abu guda muke.
Su ne dambe. Sosai, tabbas.
Wanda duk babu ciki, babu business.
Babu dambe.
So don haka ina roƙon masu gidan dambe su ɗebe wani hushi, kowa ya sa abin da gaskiya, ku to mu yi tahiyar gaskiya. Don yanzu har kwaɗe an kai mini, wani ya kiran ya yi mini kwaɗe, ya ce yau duk masu gidan damben ga da muke gaba ɗai, in ka dibe mu ka ga yadda muke, abin kunya ne. Kuma da ya faɗi haka nan, na tsaya na diba. To Allah ya muna sutura, Allah ya ba mu iko, ya ba mu ilmi, mu kuna son mu, muna da initiative, haka to ka tara mutum 100,000, 200,000, 300, kuma duk a saurare ka. So don haka ya kamata mu san ciwon kanmu. Wannan shine kira na. Babu mai duk ɗan dambe ya yarda ya anshi kuɗi na mai gidan dambe. Kun ga kamar ni, duk wanda ni ba kuɗi na, na biya shi kuɗin kwana 30.
Kuma ya yi boys, Allah akalla ya aiko.
To akwai waɗanda ni ma boys, akwai waɗanda bai ma boys ba, amma receipt ɗin da na tura musu na kuɗi suna nan gara. Ni na tura musu ga account ɗina, to their own account, kuma duk suna nan aje. Don haka magana ka an shi kuɗin wani ka tai gidan wani, kowane ne kowa kake, in ya kire ka ya ce ka zo gidan shi ko na baka ce mai a'a, ba a mai da kuɗi sai an yi kwana 30. Don in an ce kowa a bashi a biya a biya, abin bai. In ka ba ɗan dambe kuɗi 100,000, in rai na ɓace ina ba da 300, to wannan ba daidai ba.
Kaga kenan inda aka yi tsalle na aka faɗo.
Inda mun kai to Nan za mu hara. To wannan shine jan kunne na ga masu dambe da masu gidan dambe.
To akwai ɗan abu guda da kai daɗe wanda matsayin ku na dattawa, duk wanda ya gan ku lokacin da kuka haɗu ɗin nan, tabbas tabbas ya san an tashi.
To.
Akwai matsala guda wadda kai nake son ka magana akan ta, akan wani misali cikin ƙungiyar ku an yi mai wani ɓacin rai, wanda in aka ci ƙungiya akwai WhatsApp, Zai iya zuwa a tattauna na, amma sai ya fira personally nashi, sai ya watsa wani abu.
To, wannan ba nan muka wannan magana ba. Idan muna da matsala, ka san people, Allah ya yi su individually da different mind da yadda mutum ka resisting tension da pressure. Wannan matsala dama mun haɗi ba a magana ga WhatsApp in magana ta shahi wani shugu mai gidan dambe ya malahi. To kuma insha Allahu sai na haɗa muku, sai dai mun yi hankuri.
Wannan tabbas ne.
Abubuwa gradually gradually. Har yanzu Najeriya tun 1960 har yanzu Najeriya constitution ɗinta bai tabbata ba.
Bai tabbata ba.
Za ka ga ana readjustment nan, ana reaffirming nan, ana gyara nan, saboda yanayi da yadda abu ka tafiya, bale mu da yanzu ne mun ka fara.
Akwai wata baiwa Allah da ake ce ma Hajiya ta Madina. Daidai gwargwado wanda yake kallon dambe, ko in ce ƙungiyar Gurma da an santa sosai, wanda ta ba da wata shawara ranar wadda na ce to in dai ni na zauna da mai gida zan bashi irin wannan shawarar, kamar wani ci gaba da kuka kawo a lokacin na hana shaye-shaye, wanda ga ɗan dambe a kama shi, wanda ni shaida ne, kowa ya sani akwai waɗanda kai baka ma bari ka tsinye ta ko ina.
Sarauniya,
To amma wai ita tunanin take ta wace hanya ce za ku yi avoiding ɗin waɗannan matsalolin wanda za a ce gashi an kama ɗan dambe wurin shaye-shaye ko kuma wani wuri mara kyau, wanda kun riga kuma yadda kuka bayanin ta akwai ci gaba kuma akwai tausaya, akwai tsari ciki.
Ah, ita ɗanta ne chairman. Eh, to ke ga yanzu ni an bani ambassador. Wannan ambassador da an ka bani wata ƙungiya ce tare da Drugs Law Enforcement Agency. Suka zo suka zauna suka bamu. Mu kan mu ba mu son ɗayan mu su yi shaye-shaye, mu ba mu shaye-shaye, so ba mu supporting kowa shi shaye. Kuma hajiya, wannan lokaci, wannan shekara za ki ga canji. Canji na farko shine kahin ma mu baka ka shiga kai dambe, sai kana da kayan zaman ka ɗan dambe.
Dama ina son zuwa nan.
Duk wanda mun ka ga ya taho da shaye-shaye da dibin mutum in yana cikin wannan yanayi, to ba za mu bashe ya dambe ba. Kuma duk mai gidan damben da ya bashe ya dambe, shi wanda a ɗan kallo shi na da iko shi ɗauko instance, shi rubuto ko shi kira mu shi haɗa muna, shi ma mu yi mai discipline, tunda babu wanda ya ƙarfin doka. Amma dai it's not going to be easy a ce gaba ɗaya mun yi wiping away. Za mu yi iyaka ƙoƙarinmu, kuma yana cikin constitution ɗinmu, kuma dokar tana ciki har tana da ɗaya, biyu, uku duk akan shaye-shaye, da yadda za su sa kaya, da yadda suke ya kamata su hito, da irin abubuwan da ya kamata. Domin yanzu muna son, don wani ya nuna mai ya ce to ana wrestling, ana kokowa a Nijar, za ka ga mutum ya ɗauko ɗanai da matatai, irin 'yan drama ga na Hausa in sun toga gari. Shi me yasa mu ba za mu mutunta dambe yadda har suka ɗauko ɗiyansu da matansu su taho ba? Ni ce to ina son a fara gani a Sakkwato.
Thank you very much.
Sakkwato ni ita ce ta farko da nika son a ɗauko mutum shi ɗauko mata ta da ɗanai shi zo su zauna su kallon dambe lahiya lahiya a ƙariya. Insha Allahu sai mun ba da wannan effort, sai mun mai da, don in abin ya ɗaukaka muna ɗaukaka. Ko ka bari ba a mance ka, sunanmu da idanunmu da maganganunmu sun shiga a YouTube.
Abada ba su goge ba.
Waɗanga maganganun da muka yi abada ba su gogewa.
Tabbaci,
Ko ba mu da rai za a ce ai wani ya ce kaza, wani ya ce kaza.
Lokaci sosai, babu
So insha Allah hajiya, mu gaba ɗaya mun zauna, shina cikin abin da mun kasa as constitution. Ina ganin shine na bakwai ma, shina da ɗaya har guda uku na ƙa'idodi. Kuma yanzu za a fara practicing ɗin shi saboda season ya fara. Da gobe kowa zai ga canji daga yanayi. Ni duk na yi magana waɗannan aske-asken, an ce a'a, a basu da abinsu, tunda 'yan ƙwallo na yi, 'yan rawa na yi, su sun ɗauke shi pride. To wannan da na ce ma in za ka shiga kai dambe sai mun baka wani abu kasa da kanka wanda ka rufe. To amma babu komi, an ce a basu, lokaci ne, yanayi ne. Amma dai shaye-shaye, babu ɗan damben da zai shigo gidan dambe ya yi shaye-shaye. In ma kana shaye-shayen ka, to ka bari sai ka ƙare wasan ka.
Don akwai wata tambaya da nake so in yi. Akwai wasu waɗanda suke ba da wasu shawarwari kuma suna mai mana kira-kira irin wai me zai hana ku haɗa kanku ku da a shugabannin dambe, ya zamanto cewa wannan baza da ake
Lalle ita ce magana da ƙarshe da ma nake son yi, alhamdulillah.
ya zamanto cewa Gurmaɗa an fidda mata bazar Inda ka je a Najeriya cewa Gurmaɗa suke da wannan.
Duk inda ka je Najeriya.
To wannan shawara mai kyau ce.
Jamus tasu daban.
To.
Gurma da haka kudu daban.
Kudu daban.
To insha Allahu na yi alkawari yau muna da meeting In Allah ya so, za mu je mu yi nani musulmi mu yadda. Duk inda an ka ga yellow, ta wuri kaza ce, don haka kowa zai yi ma wuri kaza baza, to shi yellow. Duk inda an ka ga green, ta wuri kaza ce. Za mu zaɓi tiri kala, sai mu ba kowane su guda.
Kowa green.
Don haka wadda za a sa a Sokoto ta Gurmada, ita za a sa a Kano. Wadda za a sa Kano, ita za a sa a Katsina. Wadda za a sa a Katsina, ita ce za a sa Lagos. Don haka ai ba wani abu ba ne. Ai in ka lura
Alhaji Idris Wanzam, Katsina, Kaduna, ka ji magana ka.
Eh, insha Allah wannan magana da ka kawo mai kyau ce, sai ya zamanto muna da abun uniform. Wani ya san da ya zo ya ga green, ya san misali kila ɗan Jamus ne.
Duk inda je Najeriya
So in ɗan Jamus kake, green ɗaya kake dibi. Amma za ka iske nan Sokoto Jamus green, Katsina Jamus blue, can to insha Allah uniformity na da kyau. Da komi za a yi, za mu hishe su, kuma in mun hiswa kuma za mu haɗa muku, kuma kowane mai gidan dambe zai taking note of that. To irin waɗannan shawarwari ne muka ce ku bamu.
Yawwa, mu kanmu 'yan jarida. In kun gaya mana, za mu zo mu kuma mu gaya musu.
Wannan haka Sai mu wannan daidai ne.
Suke da hali sai su yi bayani. Shine ya magana ta ɗaya abin da ya fi kyau.
Har yanzu ga constitution buɗe yake, in akwai wani abu wanda kuka gani ya kamata a yi, kaga a yi.
Sai a ba da shawara sosai.
Kaga akwai abubuwa da dama da manyan mutane da ba mu shawarwari waɗanda ba su mu hito da su ba lokacin a Kaduna, yanzu suna nan mun sa ciki, kuma muna nan muna ta consultation, muna nan muna ta yi. Ba mu iya yi sai da lauyoyi da 'yan sanda da securities suna ɗan guiding ɗinmu, don in constitution ɗin ya hito, to komai ya faru shine za a rely a kai ne. Wannan shine.
To, duba da lokaci yana tafiya, wani sako zaka ba al'ummar jihar Sokoto da
Musamman da sun matsu.
To.
Gobe za a yi dambe, gobe.
Gobe akwai dambe. Mutanen jihar Sokoto, gobe akwai dambe a nan stadium inda kun kasan muna yi, kuma 'yan dambe na nan, kuma na gaya muku za mu canza ma wannan gasa da mun kasa salo.
Akwai tambaya ɗaya ma na manta.
Kun ga gobe za a yi sallah Juma'a, Asibir, Lahadi, to ranar Atanin To ran nan za a fara wannan gasar.
Za a fara.
Abinda ya sa ban haɗi waɗanda za su gasar ba, duk wanda nisan na ba kuɗi na, waɗannan da kuka so, kowane su zai shigo gidan Ranar Asabar ko ranar Lahadi.
sosai. Insha Allah duk suna.
To ranar Atanin idan suka shigo, to za mu zauna. Abin da ɗaya nika so in sani, shin mota suka so ko mashin suka so ko kuɗi suke so?
Wanda in an kai ga matsaya kai tsaye yadda muka yi, ciyaman ɗin nan zai zo ya yi bayani kuma kowane ga abin da ya yi.
Kuma kun ga yanzu ga 'yan siyasa nan na ta tahowa suna son mu yi musu kamfe. Kaga duk ɗaukaka ce.
Ɗaukaka ce sosai.
Lokacin samun ku yayi, ku 'yan kallo, 'yan dambe, mu ma lokacin samun mu yayi.
Wallahi tallahi.
Sannan mutane su gane muna ƙoƙari. Kun ga yanzu tun ran da an ka ruhe gidan damben nan, yau na je wani wuri inda ni gano cewa ashe wannan abin da muke yi mutane na appreciating ɗin shi. Abin da an kai mini yau, wallahi na ji daɗi, kuma na yi alkawali komi mutanen jihar Sokoto sun kai min, zan yi hankuri.
Na'am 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 na'am.
Na je can kasuwa 'yan kayan miya, ina da wani aboki can, na je wurin shi mun hira. Yanzu leda tsakanin tarugu, tumatir, albasa, waɗanda ledodin da aka kame sun hi guda takwas, ga sunan cikin motata. Kuma waɗanda na ban su, wasu ban san su ba. A to Ciyaman ɗan Sokoto ka taho, to yau kaka gidan mu, to sai kaga ɗaya an to an ce to kai hankuri da wannan.
Yawa.
To kaga wannan ya nuna cewa mutane na appreciate abin da muke yi.
Wannan shi Ni an bani dama zan iya shawara guda.
To.
Yan dambe, a ku duba waɗannan bayan Allah da suka zauna Kaduna, manyan mutane ne, kowa na da harkar yi, zaman da suka yi ci gaban rayuwarku ne. Kakkare na sana'ar da kake ta dambe, ba sata kake ba ko wani abu, halalin ka ne kake nema. Dan Allah dokokin nan ku bi su a zauna lafiya. Yanzu a wannan sana'ar ta dambe, ka gina gida, ka sai mota, kana da jari, duk abin da kake buƙata. Kuma akwai 'yan dambe bila adadin suna da haka nan. Don Allah, don girman Allah, ku san ciwon kanku akan ka'idar da bayan Allah nan suka aje ku, akan ku suka je suka zama nan fa, ba don kansu ba, akan ku. Don Allah, don girman Allah, ku yi ƙoƙarin bin dokan nan saboda a zauna lahiya, ci gaban nan da ake so kuma a ya zama da cewa an samu. Wannan ni dai shine kirana don Allah ga duk ɗan dambe.
To
Nema a tallata mai haja tai kuma yana iya nema.
Mai neman a tallata mai haja daga yau hanya buɗe ya take.
Kuma kun san Shamsu, kowa san Shamsu Arewa, amma dai yau ya yi magana ta hankali. Wallahi idan ɗan dambe zai zauna ya lura, yanzu misali cewa an kai ba a samu Garkuwan Cindo da Ali Kanin Bello kuɗi su yi dambe, ko ba haka mun ka ce ba?
Haka an kace sosai.
To yanzu Garkuwa ya zo ya yi contract, zai so ga ci gaba da damben shi. Shi sa kuɗi is depend on hazaƙarka da kwarjininka.
Shine sosai.
Idan ka iya Marabanyan ya za su kire ni, ba ni wane zai zo ya yi maganar dambe.
Sosai.
Ali Zuma na iya cewa miƙo mini wani da wani. Yanzu na ga duk suna cewa, yanzu kaga Sangwam, kowa jin ne kana faɗin Sangwam.
Sangwam sosai.
Sangwam, Sangwam, Sangwam. To inda Sangwam bai hito ya zama namiji ba, ana kira ne?
To ga Bahagon Umaru, ban san gidan damben da Bahagon Umaru zai ce ba ni kaza ba, a guje za a ba.
To kowane mai ɗan dambe, in ka zan ka girmama sana'a ka, yanzu akwai mutanen da dambe muke da su, na shekara 10 zuwa 12 ina wannan haraka, amma har yanzu akwai 'yan damben da nake jin kunya. Yanzu kamar Bahagon Zayyanu. Yanzu jama'a Muke yi musulmin nama.
Musulmin nama.
Bahagon Zayyanu, irin Rabe, akwai 'yan damben da ba su cin amana.
Yahayan Tarasa.
To Yahayan Tarasa again, akwai 'yan damben da ba su ƙarya, ba su cin amana. Amma kai kana ɗan dambe, kama kuɗi tahowa su kai kullum, ɗan dambe na iya samun kuɗi.
Kullum.
Ina tuna abin da Horo ya ce, mamaki ma Horo ka yi ya shigo gidan dambe ga 'yan kallo da da su koma da su.
Da kuɗi cikin aji Allah gaskiya ne.
Yau in Horo ya taho Sakkwato, ina da yaƙinin zai samu kuɗi fiye da kila ni mai gidan dambe. Saboda past glory ɗin aka dibi. Da kuma irin mu'amala ta da kwarjini ne da komi.
Sosai. Ga Ramadan yanzu, ko ba dambe yake ba, ya je gidan dambe zai samu alheri.
Zai samu kuɗi. So ya kamata ku san ciwon kanku, ya kamata ku gane ba mun yi wannan abin ba. Yanzu duk ɗan dambe san ciwon kai ne, in yayi jinga maybe 150,000 ko 100,000 an biya shi, kamar ni na biya, to ka tabbatar da 100,000 da an ka baka kayi lalura ka ta azumi da ita. To yanzu ka taho, so ka yi creating wani abu na kwarjini wanda ni Tambuwal zan sa maka damben kuɗi, abinda ɗan kallo ka bada kuɗi sai kai dambe.
Sosai sosai.
Kuma in kai damben ga kuɗin ga za ka samu, sannan Tambuwal zai koma sa maka kuɗi. In ana son ka za a shigo, Tambuwal zai samu, kai ma za ka samu. Kuma za ka ƙara ɗauka.
Sannan in dubu ɗari aka zuba ma Tambuwal bai da ko naira cikin naka ne.
Kuɗin ku naka ne, kuma muka wahala sani abba ku ba. Ya kamata a ce yanzu wani yadda ya ce duk mai gidan dambe Najeriya babu mai mota ta ƙwarai, duk mai gidan dambe, dan damben Najeriya babu mai mota ƙwarai. Wannan gaskiya ne, ba daidai ba ne. Ya kamata a ce yanzu irin su Alasan, su Garkuwa, su Dogon Dogo, su Ali za su zo cikin sportcast yadda su Ronaldo da su Messi da su Sani Danja, su Ali Nuhu dinga, su Adam A.
Kowa na da sosai.
Zango da suka barazana suna shiga motoci, a ce kuma kuna shiga motoci.
Wallahi.
Haka ya kamata ku zo ku yi parking, ku gyara, ku hito neat, ku zo ku yi sana'a, ku kuma da kayan ku, a baku kuɗi, a biya muku wurin kwana, a baku kuɗin abinci, in baku lahiya a sai muku magani.
Magani.
To what do you want?
Lalura ta, to ina son in aika ma babana kaza, a ɗauki kuɗi a baka.
A baka. Cikin mu masu gidan mu baka, yan kallon da masu gidajen ka su baka. Shin me kake nema?
Yanzu ga Bahagon, shagon Bahagon Fala, ba ajo ba komi ba, kawai ka riƙa hannun shi kace kawai zai aure abin da aka samu ma.
Nawa ya samu? Kuma ka dibe da muka tashi gaba ɗaya muka tai garin su, har mai garin su ya hito.
Aka je aka yi mai dambe gaba ɗaya can.
An mutunta su wanda ba a taɓa kuwa ba.
Allah, alhamdulillah.
To kaga haka ya kamata. You need to be more extra full care. Ya kamata a ce ku kuma masu gidan dambe mu aji komi, mu yi abin da daidai, mu yi abin da daidai. Mu ne ke leading al'umma. So yana da kyau, wannan shine message ina gare ku masu gidajen dambe da 'yan dambe da mutanen jihar Sokoto. Ina wa kowa da na Najeriya ga barka da sallah. Gobe Allah shi gwada muna mun yi sallah, Allah shi sa mu cikin bayan da ya alkawali zai yi magafara gobe.
Ta, jama'a, kamar dai muka yi muku bayani, insha Allah gobe daidai ƙarfe 11, ko a nan cikin gidan damben Sokoto ko kuma dai a nan ma dai, insha Allah za mu yi live program insha Allah, wanda duk mai wata magana sai ya kira. Da wannan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa ina muku fatan alkhairi da kuma fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu cikin wannan wata.